Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
An kama ƙwaya mai nauyin kilogiram 51.7 a Gaya tare da bankaɗo ƙungiyar safarar miyagun ƙwayoyi. A ranar 29 ga watan Satumbar shekara ta 2025 a birnin Gaya, hukumomin OCRTIS tare da haɗin gwiwar ƙarfin tsaro na ƙasa sun gudanar da aikin bincike na haɗin gwiwa wanda ya kai ga kama wata mota ƙirar Toyota Highlander da ke ɗauke da na'urar GPS don bibiyar hanyarta. Binciken cikin motar ya bayyana bulo 47 na ƙwayar cocaine masu nauyin kilogiram 51.7 waɗanda aka kiyasta darajarsu ya kai kusan biliyan 2.6 na sefa. Wannan samame ya kai ga tarwatsa wata ƙungiya ta masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke aiki tsakanin Ghana, Nijar da yankin Maghreb. Hukuma ta bayyana wannan nasara a matsayin wani muhimmin ci gaba a yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi, tare da jan hankalin jama'a kan haɗarin da irin wannan laifi ke jawo wa ƙasa da al'umma.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.